Iran tana zargi suna amfani da su ne ƙasashen yamman domin daƙile ta daga hadafinta, domin kuma cuso musu wani ɓangaren siyasa, domin ya zama da cewa al'ummar ƙasar ta ɓalle ko kuma wasu rikice-rikice na cikin gida ya zama da ta kawo wa asalin ƙasar Iran ɗin da suke tafiya akan hadafinsu cikas. Bugu da ƙari kuma, wannan lamari na iya zama wani saƙo mai ƙarfi a ɓangaren rundunar IRGC, wato rundunar juyin juya hali kenan. A cewar su, ba za su lamunci duk wani motsi daga 'yan tawaye ba ko masu kawo son ruɗani a cikin wannan yankuna nasu da yake haifar ma 'yan ƙasar da haɗari da rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. A wani abun lura kuma shine, yayin da ita ƙasar Iran ɗin ke saurin yunƙurin daƙile irin waɗannan barazana da suna sa ido akan abin da ke faruwa, kuma sun san waɗanda ke da alhakin ɗaukan wannan nauyi da kuma ɗawainiya domin kawo rarrabuwan kawuna a tsakaninsu da kuma waɗannan Kurdawa da suke ziga su akan su yi bore su ɓalle a cikin wannan ƙasa. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan al'amari da ke faruwa yayin da rundunar juyin juya hali ta rasa aƙalla zaratan sojoji guda biyu ta hanyar wannan farmaki da 'yan Kurdawa suka kai? Ya kuke ganin wannan, wani mataki ya kamata su ɗauka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.